الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na Aljami'u Sahihu na Imam Bukhari, wanda muna cikin kitabu sauni. Ina zaton za mu tashi babu man afṭara fi safari li yarahu nasu, shine ko? Na'am, to bismillah.
باب من أفطر في السفر ليراه الناس.
Yake cewa haza babi kenan, wato wanda yayi ajiye azumin sa a cikin. Na'am? To mu je shi. Shine ko?
باب.
Shine. Yawa, to shikenan mu je. To lam ya'ib ashabun nabi, to mu je.
باب لم يعب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بعضهم بعضا في الصوم والإفطار.
Yace babun, ma'ana hada babun, babi ne wanda zai bayani akan cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama shashin su bai aibata shashi ba a cikin azumi ko ku ajiye azumin alhalin suna cikin tafiya ko yawwa a cikin halin tafiya, wannan yayi azumi, wannan bai ajiye azumin sa ba. To shasu shi bai aibata shashi a cikin yin azumin ko ku ajiye azumin ba. Shine ce haddasana Ibn Muslamata
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن حميد الطويل
an Anas bin Malik qal.
مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم.
Wannan hadisin Abdullahi bin Maslama kenan, Al-Qa'nabi kenan, ɗaya daga cikin manyan almajiran Imam Malik, wanda yana daga cikin wanda ya ruwayar Muwatta a gurinsa. Akwai ita Muwatta Ƙa'anabiyya, yawwa, ruwa shi Abdullahi bin Maslama. To ya ɗaga shi zuwa ga Sayyidina Anas dan Malik, yake cewa mun kasance muna tafiya tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yace falan ibu sa'imu alal mufdiri, sai ya zamo sahabbai sun rubu gida biyu, wasu sun yi azumi, suna azumi, wasu kuma sun ajiye azumi. To shine ya ce shi wanda yake azumi bai zamo wato yana ganin baikon wanda bai azumi bai ajiye ba, ko kuma wanda shi bai ajiye din ba bai gama yana baikon wanda yake yin azumin ba.
نعم.
Yawwa, sai ya zamo kamar kawai wato kusan ɗaya ne haka a gurinsu, yadda makaranta hadisin Hamzatul Aslami a baya ko?
نعم.
Yawwa, da ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam akan azumi, ya ce ya Rasulullah, inni asumu safari, ni ina yin azumi a cikin halin tafiya. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake ce mata in shi ita fasum wa in shi ita fa afdir, idan kaga dama ka yi azumi, idan kaga dama a cikin halin tafiya ka ajiye azumin. To kaga sai nuna nan wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama zaɓi aka ba wa sahabbai kenan a cikin wannan. Na'am.
باب من أفطر في السفر ليراه الناس.
Shi kuma wannan babi kenan wanda ya ajiye azuminsa a cikin halin tafiya. Da can ya ɗauko azumin, to sai kuma ya zo ya ajiye shi don me? Liyarahun nasu, don mutane su gan shi. Ya yi haka ne don mutane su gan shi, domin a yi koyi da shi. Na'am.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة.
Ila Makkata. Na'am.
فصام حتى بلغ عسفان، ثم دعا بماء فرفعه إلى يديه ليراه الناس.
Da'a bima'in farafa'ahu Na'am.
فأفطر حتى قدم مكة.
Na'am.
وذلك في رمضان.
Na'am.
وكان ابن عباس يقول: قد صام رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفطر، فمن شاء صام ومن شاء أفطر.
Qad sama rasul wa man sha'a afdara. Yace to wannan kuma hadisin Musa bin Isma'ila kenan, shi kuma ya daga shi zuwa ga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Madina zuwa Makka.
Wannan a lokacin fatahu Makkata ne. Yawa, ito yake cewa fa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki azumi, tunda daman shi fatahu Makka an yi shi ne a cikin Ramadanu a shekara ta 8 da hijira. To fa sama hatta balaga Usfan, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko azumi har sai da ya zo wani waje da ake cewa Usfan. Wannan guri ne tsakanin Makka da Madina. Summa dam abi ma'in farafa'ahu ila yadayhi liyarahu nasu ko liyurihin nasa. Shikenan sai ya kira da a kawo ruwa alayhi salatu wassalam, sai ya ɗaga shi sama tsakanin hannayensa. Ya yi haka ne ya ce don mutane su gan shi alaihi salatu wassalam, ko kuma don ya nuna mutane ga abin da zai, wanda daman yadda ya zo a can wata ruwaya cewa an kawo kuka ne gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato na halin da al'umma suke ciki na wahala, na mashakka, ga zafin rana, ga yanayin tafiya, ga kuma azumi. Allah kuma nabiyur rahmati ne, nabiyur rahati ne. Shikenan fa afṭara, shugaba sai ya ajiye azumin nasa, shikenan ya ɗauki wannan abin shan kuma ya sha har sai da ya zo Maka. Wa zalika fi Ramadana, ya ce wa Ibnu Abbas ya ce wannan kuwa ya faru ne a cikin watan Ramadanu. Na'am, shine ya ce fa kana Ibnu Abbas ya kudan yaqul, dan haka Abdullahi bin Abbas ya kasance yana cewa
qad sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama
wa afdara, faman sha'a afsama wa man sha'a afdara. Yace to kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa yayi azumi a cikin halin tafiya, wa afdara, kuma a cikin halin tafiya kuma an ɗauko azumin kuma an ajiye. Dan haka wanda ya ga dama yayi, wanda ya ga dama ya ajiye azumin sa. Na'am.
Babu wa alal ladina yudiqunahu fidyatun. Qala Ibn Umara wa Salamatu bin al-Akwa: نسختها شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
To wannan kuma babi ne da Imam Bukhari ya bawwaba shi domin ya bayani akan faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake faɗa a can cikin Baƙara, da yake cewa wa alal ladina yuqiqunahu fidyatun da'amu miskinin, shine ruwayar Malam Hafsu, ko kuma can shi kuma tawarshu annafin yake cewa wa alal ladina yuqiqunahu fidyatu da'ami masakina. To shine yake cewa Ibn Umara da Salamatu dan Akwa'u, dukkanin su manya-manyan sahabbai ne na shugaba sallallahu alaihi wasallama, sun ce nasahara shahar Ramadana. Ai wannan ayar da ta zo bayan ta cewa shahar Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu har zuwa faɗin sa faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ai ta yi nusuhar wannan ayar, ta shafe hukuncinta. Saboda kaga ita wannan ayar abin da ta ce, wato wa alal ladina yuqiqunahu fidyatu ta'amu miskini, fidiya, ciyarwa, a ciyarwa wato na abinci wanda za a yi wa miskini, ko kuma ciyar da wato su miskini, yana tabbata ne alal ladina yuqiqunahu, absa wanda wato yuqiqunahu suna da damar da za su iya yin azumin. To amma in sun ga dama wato za su iya yin wato fidiya su ciyar maimakon yin azumin. Shine ya ce wannan a farkon musulunci ne, bayan an zo an shar'anta yin azumi, to sai ya zama mutum yana da zaɓi, in ya ga dama ya yi azumin, in ya ga dama kuma shikenan sai fidiya, shikenan sai ya ciyar. To shi yasa ya ce wannan ayar da Allah yake cewa fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yanzu duk wanda ya halicci lokacin yin azumi to kuma lalle yana kan sai azumci wannan azumin, har zuwa faɗin Allah da yake cewa wa anta sumu khairan lakum, yawwa ku yi azumin shi yafi alkhairi gare ku. Yawwa, to sai wannan shine abin da shi hadisin Ibnu Umar da Salamatu wato ya tafi akan sa kenan, cewa wannan ayar ta sama mansukhiya ce. Na'am, to mu je.
قال ابن نمير.
Ibn Numairin ya ce.
حدثنا الأعمش حدثنا عمرو بن مرة حدثنا ابن أبي ليلى حدثنا أصحاب سيدنا محمد وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
نزل رمضان فشق عليهم، فكان من أطعم كل يوم مسكينا ترك الصوم ممن يطيقه، ورخص لهم في ذلك فنسختها.
Yace qala Na'am.
خير لكم. بالصوم.
Yace qala Ibn Numairin, Ibn Numairin ya faɗa, shi kuma daga A'amashu kenan, ya ce ya ɗaga shi zuwa ga Ibn Abi Laila, babban tabi'in nan, yake cewa haddasana ashabu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya ce sahabban shugaba ne suka bani labari. Kaga nan bai faɗa adadin su ba, ma'ana tarin sahabbai da yawa. Wato kaga kamar irin su daga ciki akwai irin Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Usman, akwai irin Sayyidina Ali da wasun su ma. Yake cewa watan wajabtin azumin Ramadan ya sauka, wa kana man at'ama kulli yawmin miskinan taraka as-sawma mimman yudiquhu fa shaqqa alaihim, kai sai ya zamo azumin yana wahalar da su, sai ya zamo wanda ya zamo zai ciyar da kullun ya ciyar da miskini ƙwaya ɗaya, to sai ya bar azumin. Kuma wannan daga wanda zai iya azumin ne, in ya zama zai ciyar da miskini shikenan sai ya bar azumin. Wadu khisalahum fi zalika, aka yi musu rangwame akan haka, fa nasakhatha, sai wannan ayat wa anta sumu khairul lakum, sai kuma ta zo shikenan sai ta yi nusu hawa, ta yi nusu hatta yawa, fa umiru bis sawmi, shikenan sai aka umarce su kuma da yin azumi. Mu je.
حدثنا عياش حدثنا عبد الأعلى حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قرأ فدية طعام مساكين قال هي منسوخة. نعم. حدثنا عياش.
Na'am.
نعم.
Yake cewa to wannan kuma hadisin Ayyashi kenan wanda yake Albasari, ya daga shi zuwa ga Ibnu Umara cewa Abdullahi bin Umar ya karanta wannan aya fidyatun da'am masakin. Yawa, ya ce qala hiya mansukhatu.
Na'am.
Yace wannan ayar yake cewa mansukhiya ce.
نعم.
Yawa, ayar da ta zo a gabayanta wa anta sumu khairul lakum, to kuma da cewa faman shahida minkum shahra falyasumhu, cewa ta yi nusuhar wannan ayar. Yanzu babu zancen cewa azumi sai kaga dama za ka yi in dai kana da iko.
نعم.
To kaga tafsiri biyu, dama akwai tafsiri biyu gurin malamai a gurin wannan ayar.
نعم.
Wannan shine abin da ya tabbata a cikin wannan hadisi na Ibnu Umara da Salamat bin al-Akwa.
نعم.
Amma shi a gurin Ibnu Abbasin, hibrul umma kenan, shi a gurinsa sai ya ce a'a, wannan ayar ba mansukhiya bace.
نعم. إيه نعم.
Aya ce wadda take muhkama.
نعم.
Ma'ana shi faɗin Allah wa alal ladina yuqiquna fidyatu ta'am miskin, wato fidyatun ta'am miskin, ya ce kanat rukhsatun lishaykh al-kabiri wal mar'a wal rukhsatun lishaykh al-kabir, wato wal mar'a, rukhsa ne ga wanda yake tsoho da kuma hubala da mai ciki da mara lafiya, to shikenan su ajiye, da mai shayarwa.
نعم. نعم. Na'am.
Yace su ajiye azumin nasu.
نعم.
Yace wannan ruhusa aka yi musu.
نعم.
Yawa, shi yasa a gurin tafsirin Ibnu Abbasin su a za ga malamai a gurin wa'alal ladina yudiqunahu sai su kaddara la a wajen.
نعم.
In ka duba Imamu Suyuti a cikin tafsirinsa zaka ga haka.
Na'am.
Wa alal ladina, sai ya kaddara la, yudiqunahu fidyatun da'amu miskin.
نعم. نعم.
Yawa, wanda an ɗora musu azumin kuma ba za su iya yi ba.
نعم.
Kaga shi Ibn Abbas ya ce kamar tsoho kenan, dattijo.
نعم. نعم.
Yawa, kamar ita mace mai ciki, kamar wato mace mai ciki, kamar kuma wanda yake mai hamil ko sai kuma wadda take mai sharuwa.
نعم.
Ibn Abbas ya ce a wayannan gabaki ɗinsu sai su ciyar, su ake magana da su akan wannan ayar. Shi yasa malamai kaga suke da saɓani gurin wato ramuwar azumin su wayannan.
نعم.
Shi da mun tsoho wannan abin da aka haɗa a kansa kawai kullum zai ciyar, kamar da Sayyidina Anas dan Maliku yake yi.
نعم.
Yawa, shi ita wannan mace mai ciki da mai shayarwa su ne za ga akwai saɓani gurin malamai a cikin wannan ɗinsu.
نعم.
Yawwa, amma kaga kamar mazhabar mu nan Malikawa da Shafi'iyawa, da mace mai ciki da mai shayarwa, dukkanin su ko da sun ciyar to sai sun rama azumin nasu. Wanda kuma a cikin a gurin wasu malaman kuma su suna ganin a'a, kawai shikenan, tunda kawai abin da za su yi kawai ciyarwar za su yi. Yawwa, wanda kuma su kaga mazhabar Imamu Maliku da Imamu Shafi'i, a'a, ko da sun ciyar to sai sun rama. Kuma sun nemi haka cikin nususin shar'i. Daga ciki kaga akwai hadisin ashabu sunan wanda ya shugaba yake cewa inna Allaha wada'a anil musafiri nisfa salati wa anil hubla wal murdi'i. Allah ya ɗauke wa matafiyi rabin sallah. Wa an wa anil musafir nafs wa anil hubla wal murdi'i. Su kuma hubla da murdi'i, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fi musu azumi, an ɗauke musu, wato an ɗauke musu yin azumi. To kaga shine malamai suka ce a cikin wannan kaga ɗauke azumi ga aka yi ga shi matafi, ai ba an ɗauke masa ne gaba ɗaya ba. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, zai rama wani ranar kenan. To shine ya ce to suka ce to haka nan shi ma ɗaukewar da aka yi da ita mai ciki da mai shayarwa, suka ce to shi ma ɗin daidai ne, shi ma za su rama azumin kenan. Allah, to shi yasa kaga mu nan malaka suka fi akan cewa ko da sun ciyar, to ramuwa dai tana kansu. Ka kuma sunan malika muka ɗauki cewa ita mai ciki kamar ai kwatancin mara lafiya ne. Abinda Alqur'ani ya nassanta cewa wa man kana minkum maridan aw wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Yawwa, to shine da mara lafiya da wannan sai su rama azumin su a wasu kwanakin nan. To ita ma mai ciki suka ce to ai ta ma rashin lafiya ce. Yawwa, za ga dukuncin rashin lafiya ne a tare da ita. In mu ga al'ada ne kullum ba tana Zariya asibiti ba, inda lafiya ta kalo ta zauna mana a gida, ai kaga ba zai ba. Na'am, to mu je.
الله. باب متى يقرأ قضاء رمضان.
To babi kenan, yaushe ne mutum zai rama ramuwar Ramadana? Ka Ramadana baka yi shi ba bisa ga wani dalili, yaushe ne mutum zai samu damar ya rama shi?
وقال ابن عباس.
Abdullahi bin Abbasin ya ce
لا فرق أن يفرق لقوله تعالى فعدة من أيام أخرى.
To ai babu laifi mutum ya raba shi ramuwar Ramadanu saboda faɗin Allah da yake cewa fa'iddatun min ayyamin ukhara. Shikenan sai samu wasu kwanakin, shikenan sai rama wasu azumin. Yawa, saboda haka, saboda wannan faɗin ba a ce dole mutum an bi ka azumi 5, 10, ba a ce bayan sallah sai ka zo kuma dole ka yi su muta tabi aini ba a jere. Na'am. Wa qala Sa'id bin Musayyib.
وقال سعيد بن المسيب في صوم العشر لا يصلح حتى يبدأ برمضان.
Sa'idu dan Musayyabi, babban tabi'in nan, yake cewa a cikin azumin nan na 10 na Shawwal, ya ce la yasluhu, ai baya kamata mutum ya yi shi ya fara da Ramadanu tukunna. Ana bin ka Ramadanu kuma sai ka zo ka ce zaka wannan azumin na 10 na Zulhajji, afwan, sittu Shawwal, to ya fara da shi tukunna. Na'am.
وقال إبراهيم إذا فرط حتى
Yawwa, sittu Shawwal, afwan, ya zo ga sittu Shawwal kuma gashi ana bin sa, ya fara ramuwa tukunna sai zo yi wanda ake bin sa. Ana bin ka bashi kuma ka zo ka yi kyauta, ka fara biyan bashin da yake kanka tukunna.
وقال إبراهيم إذا فرط حتى جاء رمضان آخر يصومهما.
Na'am. Yake
إذا فرط حتى جاء آخر يصومهما.
Ibrahim Nakha'i ya ce idan mutum ya sakaci har wani Ramadanin ya zo, gashi ana bin sa Ramadanu, to shikenan zai rama su gabaki ɗaya. Azumin da ya zo masa na Ramadanu zai yi shi, bayan sallah kuma zai rama wanda ake bin sa.
ولم ير عليه دعاما.
To shi Ibrahim na iya ce shi baya ganin ma ramuwa a kansa. Yawa, iya azum ba ramuwa ba, baya ganin ciyarwa a kansa. Afuwan, yadda kaga mu nan a mazhabin ta Malikiya, idan kai sakaci har wani Ramadanin ya zo baka rama azumin ka ba, to in ka tashi ramo, duk sanda kai azumi za ka yi ciyarwa, za ka ɗauki mudu ɗaya sai ka bara. To malam na ya ce to wannan a gurin mu babu ramuwa akan, babu fiya a kansa.
ويذكر عن أبي هريرة مرسلا.
To amma kuma an rawaito wato daga Abu Hurairah hadisi wanda yake mursali.
Kuma mawqufi akan Abu Huraira wa an Ibn Abbas, kuma mawqufi kan Ibn Abbas annahu yuqimu, sai ya ciyar in dai har ya sakaci ga Ramadan ya zo wani kuma ana bin sa bai rama wancan ba, to sai bayan ramuwar kuma sai ya ciyar.
ولم يذكر الله الإطعام إنما قال فعدة من أيام أخرى.
Ibn Abbas ya ce duk da dai cewa Allah bai ambaci ciyarwar ba. Yawwa, wani zubin shari'a wato malamai suna ɗan gallaza wa mutum saboda ɗan sakaci da aka samu. Yawwa, kaga shi ma Ibn Abbas ya ce a hadisi da nasa mawqufi yake cewa in ya sakaci har wani Ramadanin ya zo to sai ya ciyar. To amma duk da dai Ubangiji bai ambaci ciyarwar ba. Inna ma qala fa iddatun min ayyamin ukhra.
من أيام أخرى.
Abinda Allah ya faɗa kenan, fa iddatun min ayyamin ukhra, ya samu su kwanukan ya rama azumin.
حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا يحيى عن أبي سلمة قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان.
Na'am. Yace hadisin Ahmad bin Yunus kenan ya daga shi zuwa ga Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa ya ce kana yakuna alayhi sawm min Ramadan, ya kasance wato ana samun azumi na ramuwa a kaina. Tace habba na iya iko in rama azumin nan illa fi Sha'ban, sai a lokacin Sha'ban.
نعم نعم.
Qala Yahya.
نعم. قال يحيى الشغل من النبي صلى الله عليه وسلم أو بالنبي صلى الله عليه
Yace ma wato Malam Yahya ya ce abin da yasa ba ta samun damar ramawar har sai Sha'aban ya zo shine ce ashghul min annabi sallallahu alaihi wasallama aw bin nabi, saboda shagaltuwarta da hidimar shugaba alaihi salatu wassalam.
نعم.
Yawwa, wannan ne yake hana ta ta samu damar rama azumin har sai Sha'aban ya zo. Malamai suka ce saboda kuma in Sha'aban ya zo, wato shugaba sallallahu alaihi wasallam babu wani azumi da yake yawan, wani wata da yake yawan azumi a cikinsa irin Sha'aban, kamar yadda ya tabbata a cikin wani hadisi. To a nan take samun dama sai ta rama ita, wato ta rama azumin da ake binta.
نعم.
Yawwa, to shi da wasu malaman suke cewa to ai tana da damar da za ta rama, tunda shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama kaga ana da mata tara, kuma kowace ana ba ta kwana ɗaya da yini ɗaya.
نعم. نعم.
Suka ce to idan misali an bar ɗakin wannan, kan aje a komo ɗakin wannan ana samun kamar kwana 8. Suka ce to ai za ta iya samu tarama a cikin wannan lokacin. To malamai suka ce to ai shi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama Allah bai wajabta masa wajen rabon kwana ba. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u, shi babu dole a kansa.
الله.
Shi habara take nufi, duk abin da ya daidai ne, duk abin da ya shine muradin lahi. To shi yasa ita sai da Aisha ta san da haka Allah bai wajabta wa shugaba kwana ba.
نعم.
To shi yasa sai ya zamo ba ta shagaltuwa da rama azumi, sai ta shagaltu ko da shugaba zai yi umarni da wani abin.
Amma azumi. Allah.
In tana azumi kuwa za a iya samun wani yanayi na azumi a wajen a samu ɗan tsaiko wajen aiwatar da umarnin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Allah.
Suka ce to shi yasa ba ta rama azumin, amma in Sha'aban ya zo kuwa to nan ne sai ta samu damar sai ta rama shi gaba ɗaya. To kuma kaga a nan wajen malamai suka ce a cikin wannan akwai gabatar da haƙƙin miji akan abin da ba na wajibi ba.
Na'am. Na'am.
Ya kamata mata su san wannan.
Na'am.
Yawwa, duk abin da bai zama wajibi ne akan ka ba, ke kika dora akan ki wasu abu ne na fafin fili. Kin ɗauki azumi tun Litinin da Alhamis kina yi.
Na'am.
Miji ya yi tafiya, ya dawo ranar Litinin, yana buƙatar iyalinsa, ki ajiye wannan azumin shi yafi.
Na saba.
Ko ya je ya dawo ranar Alhamis, ko kuma yana tafiya duk yana zuwa yi weekend, sai ga shi yau ya zo, maimakon ya tafi Lahadi da yamma sai ya zauna har ranar Litinin. Ke kuma kina azumin ranar Litinin, to ki bar azumin ki shagalta da mijinki, ya fiye miki.
Na'am.
Ko na ramuwa ne na Ramadanu, ki haƙura, in ya tafi a wasu kwanakin sai ki rama, ki bi haƙƙin mijinki.
Na'am. Sai ki. Masha Allah.
Yawwa, haƙƙin miji ƙarfi ne da shi. Yawwa, ƙarfi ne da shi haƙƙin miji. Yawwa, in dai ba abu wanda yake na wajibi ba, to ba abu da wuya abu ya zo ya tura haƙƙin miji.
Shi yasa mata sai sun dinga kula akan haka. Na'am.
Masha Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah.
To, alaihi salatu.
Ya maulana.